Jamhuriyar Benin na ƙoƙarin sake fasalta tsarin da ya shafi dakon kaya da Jamhuriyar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Jamhuriyar Benin na ƙoƙarin sake fasalta tsarin da ya shafi dakon kaya da ƙasar Nijar. A ƙoƙarin hukumomin Jamhuriyar Benin na sake fasalta tsarin da ya shafi dakon kaya daga tashar jirgin ruwa ta Kwatano zuwa Jamhuriyar Nijar, magabatan hukumar masu kula da suhuri da dakon kaya daga Nijar sun halarci bikin ƙaddamar da wannan tsari da ƙasar Benin take yi. Tashar jirgin ruwa Kwatano tana cikin Jamhuriyar Benin inda aka sauke hajojin ƙasashen Nijar, Najeriya, Togo da Burkina Faso, Jamhuriyar Benin kanta da kuma Jamhuriyar Benin ɗin kanta. Tashar jirgin ruwa tana da faɗin murabba'i 400,000, kuma tashar kasuwancin tana ƙunshe da ɗakunan wanka guda huɗu na mita 155 da ɗakunan wankan biyu na mita 180, wurin dakon mai tsawon mita 220 da kuma shimfiɗa ɗaya doguwar don jigilar kaya. Wuraren ajiya sun rufe murabba'i mita 57,000 kuma sun haɗa da ma'ajiyar kwantena mai faɗin murabba'i 65,000 da yankin 'yanci ga Mali, Nijar da kuma Burkina Faso. Tawaga daga Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Uwargida Cimma Mustapha ta kasance a birnin Kwatano don ganewa idanunsu. Mamman Bashir Salihu shi ne mai wakiltar hukumar CNUT ta ƙasar Benin, ya bayyana irin jan aikin da suke fama da don tabbatar da cewa Nijar ta fitar da hajojinta a hukumance. Wannan ce ta sa aka wakilta wakilai domin su je su ji abin da yake faruwa a wannan ƙasa ta Benin. Ga kaɗan daga cikin rahoton da muka haɗa muku akan wannan batu.
Port na Cotonou shi ne babban port wanda ya kayan Niger suke tahiya kuma suke hutawa a nan duka, daga abin da ya kama har Cote d'Ivoire har zuwa Lagos duka. Ko wata tahiya da su 'yan port ɗin suka yi na Niger, suka yi kira Journée Port de Pays de l'Hinterland. Wasu suka yi baje koli, suka gwada duka abin da za su iya yi a yanzu, irin halayen da in mutanen sun zo nan yadda za su samu sauƙi. Da suka je suka gani, faɗi ne suka je suka yi. To yanzu bikin da ake so a yi, suka ce a'a, su zo su mu gwada musu annahi lalle abin da muke hudi haka ne. Dan shi yasa ne shugaban Takinut DG itar kanta ta taho da tawaga nan da ta zo ta ba mu ƙarfafa guya mu je tare da wannan mutanen namu, wanda dama saboda su musamman muke nan, su gani su ji, kuma mu zamna mu gani menene za a musu. Eh, akwai ci gaba. Ai ka san tun da aka zo nan, shugaban kasa ya zo nan, lalle an kwatanta kamar Niger da Benin duka ɗaya ne. Ka gani, su munan kullum wannan port ɗin sai mu ce port namu ne na Niger.